Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, sunan wannan karatu namu a mutuna baya. Wannan aya ita ce allazi an qada baharak, wato tana da harufa a ɗauke da ita da yawa, kuma mun tara adadinta ya ba mu adadi a mazhabar da muka biya ba mu nari. To wannan nari kuma a sunan Allah da yake ɗauke da ayan da take kan gurin shine ya Azizu. Kaga gata biyu, ga na ayan Alkur'ani da aka ciro maka, ga na amfanin da take yi, tana maganin hau, tana maganin musifa, tana maganin mushiriki, tana maganin tsafi, tana maganin dukkanin wata annoba. Musamman ana karanta ta lokacin da gari zai waye. Allazi an ƙara baharak, amma ana yin sa ne adadin nari, kuma ana wanda ya ga zai iya kuma zai iya karanta ta 2817, 2817, wanda kuma ya ɗauke ta adadin nari ya yi. Sannan duk 1000 za ka tsaya ka yi wannan sunan Allah, a duk 100 za ka tsaya ka karanta wannan sunan Allah ya Azizu 100. In ka gama karanta ya Azizu sai ka gaya ma Allah ga abun da nake so a gare ka, Allah ka taimake ni akan shi. Wannan ƙasa muna gaya muku sai mun dage. Abin da ya cutar da mu shine bayan Allah na gargare da suka koma gefe suka zira wa duniyan idanu. To haka nan za ku yi haƙuri, kowa ya fito ta hanyar da ya sani, mu ƙarfafi bayan Allah. Akwai masu son gaskiya waɗanda suke tsaye a kanta kuma suna son su ji gaskiya su yi aiki da ita, amma gudun rashin wanda ya san gaskiyan ya tsayu ya sa duk sun ɓuya. Yau wai a ce wai an daina mulkin mallaka, in ban da ƙarya wannan duk wanda ya ce an daina mulkin mallaka a Najeriya ƙarya yake. Da haka dukkanin ƙasashen Afirka wanda duk yake tunanin an daina mulkin mallaka ya dage dai ya samu abin da zai rufa wa kanshi asiri. Gwamnati ba ta ta wani, gwamnati ta kanta take yi. Bayan haka ka duba mutanen nan, bayan sun gama bautar da mu da suka tashi barin mu, sai suka bar mu da yarensu. Wai yau sai kana jin yaren Nasara ko Yahudu sannan za ka je kai da ƙasarka da kuɗinka da hankalinka da tunaninka ka je kana bin banki. Wani lokaci in aka fara maka tsawa ma sai ka fara tunanin kai baka ma san me kake ba. Wai mutum ya haddace Alƙur'ani, ya haddace dukkanin wasu littattafai na musulunci, amma banda jahilci irin na ɗan Afirka, wai wata ƙasa ce zai a dinga biyan kuɗin yarenta kawai ka iya shi, a ce ka je kai kwas kaza kwas kaza. Yau akwai kwasa-kwasan da ya wuce na addinin ka? Ai ya kamata da suka tashi bautar da mu suka gama sai su ƙyale mu da ra'ayinmu. Wannan Hausar ka ce, in ka iya ta ga yanda za a ma da ita da ita ka ci abinci. Duk wannan ba abu ne baƙo ba. Ko karatu ai akwai ajamanci, akwai waɗanda suka san ajami za su yi rubutu kuma za a iya koma da shi kwamfuta. Ƙasashe nawa ne yanzu ga nan saboda tsabar ci gaba, TV ma yanzu ƙasashen da suka ci gaba da yarensu suke karatu. Za ka ga ka iya Larabci za ka karanta. To ku me isa tun farko ba ku tunanin ya za a inganta Hausanku ko kuma yarenku na wannan ƙasa ya zama kuma shi ne za ku dinga amfani da shi? Da jama'anku sun samu aiki cikin sauƙi, da kuma an koyarwa wurin koyarwa da ba a sha wahala komai ba, saboda akan yarenka ne kawai za a ɗora ka akan tsarin da ake so ne. Kaga ya zama kana bauta ma ƙasanka kuma komai na ƙasanka kake. Yanzu ka duba rashin taɓewa irin ta baƙin mutum. Kaga mutum har doro yake ya shigo shi ya san Turanci, amma ɓangaren Allah ba abin da ya sani, ɗan iska ne kawai. Amma wai kai sai ka je ka haddace Alƙur'ani, ka haddace dukkanin wani abu wanda yake na musulunci, wai ka zo ka ga mutum wai ɗan iska ko sallah baya yana ma kallon banza, saboda shi ya je ya san Yahudu da Nasara ko ya san ɗabi'unsu, ya san yarensu. Kaga wannan mantuwa ce da jahilci da take damun mutanenmu. Me zai hana a samu cikakkiyar Hausa, a sanya ya za a yi ko da gun aikin ne a yi akwai Hausawa wanda in ka zo baka jin Turanci je ka can, in ka zo kana jin yaren Turanci tsaya nan, in ka zo kana jin Larabci ga can. Kaga amma kowa adalci. Amma a ce sai wata yaren wata ƙasa, wai ka zo ɗan iska ƙato yana zaune, abin da yake kanka ya fi ƙarfin da za a nutsar da duniyan Allah ya tashe ka da abin da ka sani za ka iya tafi da wannan al'umma da aka tashe ka a cikinta. Ma'ana a ce an yi wata tsunamin ko wata musifa ta shanye duniya, sai Allah ya tashe ka kai kai kaɗai a ce a cikin wata sabuwar halitta. Za ka iya dawo da ita kan imani da tafiya ta tsoron Allah, amma kai a gurin 'yan Najeriya ba banza ta fi ka. Haka duk wata ƙasa an je sai a ƙwace yarensu a koya musu wani.
Bayan an gama bautar da kai, yanzu sun ma bar ƙasar taka, da yarensu da yarenka suke cin abinci. Man ƙasar ka su kwashe, zinaren ƙasar ka su kwashe. Wai wanne irin mutane ne Allah ya yi mu Afirka ne, wanda duk duniya ba wanda Bature ma yake jan haushi irin ɗan Afirka? Duk yadda da Bature zai da kai, ya ga kai ɗan Afirka ne, zaman wannan yake da kai, zaman me ake cewa ne, biri da ayaba. Kawai kallon ka yake, kai abinci ne ma, ba ma san me kake ba. To Allah shi kiyaye. Za mu dinga tattauna magana akan abin da ya shafi wannan, domin bautar da mu da ake yayi yawa. Mu 'yan ƙasa muna wahala, masu cin kuɗin ƙasar mu daban, an ban mu da addinin mu ma ba mu san me ya kamata mu ba. Allah ka kiyaye, Allah ka ɗora mu akan gaskiya, ka ba mu ikon binta. Sai kuma kun ji mu a karatunmu na gaba, insha Allah.